العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Talata 25 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 9 ga watan uku na miladiya 2021, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah, Alƙur'ani, wanda shi ya yabi Annabi, shi ya bayyana girma na manzan Allah. Salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madahu lahu min al-ali. Muna cikin wannan sura, Suratul Ahzab, sura wacce take bayyanawa da kururantawa a cikin girma na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin aya ta 40 wacce Allah ya ambaci sunan Annabi Muhammadu. A cikin wannan aya ta 40 Allah ya bayyana sunan manzan Allah, shine Muhammadu Rasulullahi. A cikin Alƙur'ani babu sunan Muhammad haka sai gurare guda huɗu. Ɗaya a cikin Suratu Ali Imrana, wa ma Muhammadun illa rasulun. Duk inda ya kawo sunan manzan Allah sai ya raba masa girman nan nasa, saboda shi ya koya mana ganin girman Annabi, shi ya koya mana yadda za mu kira sunan manzan Allah ɗin. A dagar yaƙi ne lokacin da aka samu ƙadiyya, aka yi kururutawa, Iblis ya kururuwa cewa manzo Allah ya yi shahada a fagen yaƙi. To wasu daga ciki masu raunin imani sai suke tunanin, to tunda manzo Allah ya bar duniya, to ai shikenan sai mu yi saranda. Sai Allah ya ce a'a, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma manzo ne irin manzanni, yanzu in ya tafi sai ku ja da baya. Wanda ya ja da baya kansa yawa, shine mazmunin aya din. Wannan ya kara manzo Allah risala. Wannan kenan wa ma Muhammadu. Sai kuma a nan a lamarin auren nan na Zaidu ɗan Harisa, inda aka girgiza wanda suke raye a zamanin manzo Allah lokacin da yake kaida hayatihi, da kuma waɗanda suka zo har ƙarshen duniya, maganar wannan aure na Sayyidina Zaidu da Sayyida Zainab bint Jahsh, aure wanda sai dai imani. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyahim idza qadaw minhunna watara. Allah tabaraka wa ta'ala ce idan kuna ganin Annabi Muhammad ya aure matar ɗansa, ba wani mutum wanda yake ɗan manzan Allah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Wannan kenan. Sannan sai Suratul Qital a fagen yaƙi, wallazina amanu wa amanu ala wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, bima nuzila ala Muhammadin, cewa waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar wa manzan Allah. Wato sai imani ba zai cika ba sai an yi imani da duk abin da aka saukar wa manzan Allah. Sharaɗin imani ne. Nan ma dai ƙulla alaƙa akai, yadda da manzan Allah ita ce imani. Sannan kuma sai mubtada da labari kawai. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mubtada da labari akan lamarin manzan Allah. Kawai ya ce Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Wato yana gaya halitta ko sun gane ko ba su gane ba, ko sun yarda ko ba su yarda ba, kurin Muhammadun Rasulullah kawai an riga an gama. Sannan ya faɗi sifofin sahabbansa, ya ce haka suke a cikin Attaura da Injila, ya shabbaha su da tsiro wanda yake fitowa a hankali a hankali har ya ƙarfafa. To waɗannan sunaye na Sayyidina Rasulullah haka suka zo a cikin Alƙur'ani gurare guda huɗu. Kuma dai alama ce ta hadara ɗin wadda take magana akan huɗu huɗu. A jiya a cikin karatunmu da muka yi lacca a gurin wani maulidi, mun kawo sunan nan na Sayyidina Rasulullah. Shi manzo Allah yana da sunaye da yawa, amma dai wannan suna na Muhammadu, kamar yadda muka yi fakkin sa jiya cewa sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun kai 4000. Shi yasa wani lokaci zaka ji Maulana Shehu Islam yana cewa zamamtu rikaba shauqi anhul mujamma'a bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a. Na kama wato likafa ko ragama ta ƙauna da soyayya, na nufi wanda ya kira mujamma'u. Wato da yawa wani bai san sunan manzo Allah Muhammadu Mujamma'u ba.
Manzo Allah shine mujamma'u. Yace na nufi mujamma'u, wanda ake kira mujamma'u. Kaman ka tambaye Shehul Islam mujamma'u matattara kaman ya, yace bihi jama'a Allahu al-mafakhira ajma'a, saboda da shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya tattara dukkanin girmame girmame na alfahari gaba ɗaya suna cikin lamarin manzo Allah. To shine je muka yi lissafin lambar nan ta bakwai, wadda za ka ga adadin manzannin Allah 313, adadin waɗanda suka je dagar Badar 313. Wato sai ya zama na sunan Sayyidina Rasulullah sai ya tattaro dukkanin ma manzannin a iya harfin Muhammadu. Shine idan aka yi fakkin Muhammadu, mimun ɗin duk da dai guda biyu ne a cikin sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma sunaye ɗin idan mimun ɗin idan an yi fakkin su, mimun ne guda uku, domin akwai mimun ɗin farko, kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala yayi nuni da harafin mimun ɗin ma da lamba 4, domin 40 ce, 40 ce. Sannan mimun na biyu akwai tashdidi a kansa, shi ko duk harafin da aka yi wa tashdidi aka yi masa shadda, idan aka yi fakkinsa harafin guda biyu ne, ɗaurarre ne da mai motsi. To ashe kenan a haƙiƙanin magana mimun ɗin da suke cikin harafin sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mimun ce guda uku na Muhammadu, ga mimun, ga ha'un, ga mimun, ga mimun, ga dalo. To sai mu zo mu duba waɗannan harufa. Idan muka duba za mu ga mimun ɗin farko dai 40 ne. To amma idan aka rubuta shi a ce rubuta mana mimun, rubuta mana mimun a rubuce. Idan za mu rubuta mimun a rubuce, za mu yi mimun shi kansa mimun ɗin, sannan mi ya'un. Idan muka ya'un kuma sai mu wata mimun ɗin, mimun. To kaga a cikin haraf wannan kalma ta mimun akwai mimun, akwai ya'un, akwai mimun. 40, 10, 40, nawa kenan? 90. Yawwa, ko ba a jin lissafin? 40, 10, 40, 90 kenan. Lamba tara ta fito a lamarin Sayyidina Rasulullahi. To daga nan sai mu tafi mimun ɗin tsakiya wanda yake da shadda, tunda shi ma guda biyu ne. Sai mu sake cewa 40, 10, 40, 90 ta fito. An gane? Sannan mimun na uku wanda yake shi kuma sakakke mai motsi, shi ma dai fito da 90. In kai 90 guda uku nawa za ta bayar? 270 za ta bayar. Gidan tara ta sake fitowa, 270 zai baka. To sai mu zo mu kalli dalun ɗin ƙarshe na Muhammadu. Dalun ɗin idan ka rubuta shi dalun, da dalun ne, da alif ne, da lamun ne. Lamun dai ai 30 ce. Shi ko dalun huɗu ce. Alif kuwa da aka ja daɗin ai ɗaya ne. 35 kenan. 35 ɗora mana kan 270, nawa za su bayar? Kaga 305. 305. To harafin da ba mu ɗauka ba a lissafi na hisabul jummali shine na ha'un. Shi kuwa takwas ce. An gane yayi? Ha'un takwas ce, amma idan za ka rubuta shi ka ce ha'un, zai kawo akwai ha'un ɗin, akwai alif, akwai hamza. To sai mu ɗauki asalin lissafin ha'un ɗin a nan. Lamba nawa ce? Lamba takwas ce. Takwas a tara da 305, nawa za ta bayar? 313. 313. Kaga adadin mursali na cikin harafin manzan Allah kenan. Shine mujamma'u bihi jama'a Allahul mafakhir a jama'a Muhammadu Rasulullahi kenan. Wasu malamai sun ce a adadin mursalai sun kai 314. To sai ka ɗauko wani alifin na hau ɗin ka ce eh mun san alifin ɗin gashi nan a haɗa a je 314. Suka ce da 15, eh ai mun san wannan hamza ɗin ta haƙun ɗin dama ai ba mu sa da ita ba, bai mu sa da alifin ɗin da ainihin hamza ɗin ba. To saboda haka 313 ɗin a cire alif baki da alhamza, 313. Ina ba ta fahimta. To kaga kenan an ulmu jama'a shi manzo Allah matattara ta alhairi ne. Wannan suna na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To lallai wannan aure na Sayyidina Rasulullahi wanda ya girgiza halitta, wanda har yanzu in dai ba imani ba sai an kwance ma kwakwalwarka. An daura auren manzo Allah.
Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammadu ba baban kowa ba ne daga cikin sahabbai, ballantana ku ce ya auri matar ɗansa Zaidu ɗan Harisa. A'a, Zaidu bararren bawa ne. A min rijalikum walakin Rasulullah, bari dai manzo ne na Allah, wa kataman nabiyina, kuma an rufe annabta da shi, ballantana kai maganar risala kamar yadda karatu ya gabata. Ina cewa dai sai an samu annabawa ne a ciki ake ƙara zaɓe a samu mursali. To babu ma annabin, ballantana a yi maganar risala. Su kuwa annabawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani, annabawa 124,000 ne. Su ma in ka lissafa su dai gidan lamba bakwai za su koma, domin ɗaya ce da biyu da huɗu. In ka tara ɗaya a tara da biyu uku, a tara da huɗu bakwai kenan. Haka su ma waɗancan mursalan dai 313, uku ce da ɗaya da uku, uku a tara da ɗaya huɗu, a tara da uku bakwai. Duk za su sake fitowa a cikin lissafi. Shi fa lissafin baya karyewa, shi lissafin baya karyewa. Al'amarin lissafi ne, kowane abu a lissafai ki. Saboda haka lissafi baya karyewa. Saboda haka da adadin manzanni da adadin annabawa duk za su koma ma zuwa lamban nan ta bakwai da za ka ji ana ta yare da ita, ana yare da ita. Yanzu ma a cikin ta muke, inda a watan bakwai muke, kuma a watan mai bakwai muke, kuma a cikin littafin mai bakwai muke, wanda harufan bakwai ne. Fatihatul Kitab aya bakwai ce, mai bakwai ne, a haɗe da bakwai, Litinin da Alhamis kenan, sai su ta haɗuwa, su haɗu a azumi, su haɗu a haihuwa, su haɗu a ɗaukan ciki. Kai ka gane ko? Su haɗu a tafiya, balaguro ma sai ga Alhamis Alhamis. Da ka zo hadisai sai ga balaguran Sayyidina Rasulullah in zai tafiya sai ga yana ma yaran Alhamis Alhamis. Dan ko dai ka gane, domin al-isharatu takfil aqila. Ita ishara mai hankali, an ce mai hankali shine yake gane furfura tinkiya. To ishara ce, hadara ishara take yi, ishara ce da rumuz. Allah ba mu fahimta. Wa katiman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Allah mai sani ne ga komai, azal da abad. Ya san Sayyida Zainabu za ta zama matar Sayyidina Rasulullahi, amma sai aka biyo abun ta cikin bisatul hikima, bayan ku cewa tintini bisatul mashi'a ta riga ta zartar da hukuncin Sayyida Zainab sai ta zama matar Sayyidina Rasulullah, ta zama daga cikin ummahatul mu'minin. Ina ma manta ban yi masu kallon mu barka ba ko? To sannunku waɗanda za su saurare mu, wanda suke kallon mu yanzu kai tsaye akan shafin Shura TV ta Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijaniya, mune musu maraba. Da wanda suke kallon mu a shafin Facebook na M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Zuladaini Yusuf, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, ko kuma kansa shafin Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada Bompai. Duk a manhaja ta Facebook za a tara a irin waɗannan karatutuka da muke zaunawa da ma na baya. Haka na wanda suke tarawa akan shafi na YouTube akan Aminu Mai Diwani, in an yi sacin a YouTube za a gani, ko Amina A, ko kuma a yi sacin din sunan mazawiya ɗin nan ma dai za ga waɗannan zama da ake yi. Sannan waɗanda suke nashara shi da waɗanda suke sauraron sa ta manhaji na WhatsApp da wanda suke sauraron da suke nasharawa, duka Allah ya saka kowa da alheri. Haka nan masu nashara shi a Telegram da ma duk inda ka san zaka isar da wannan sako, malam isar. Yawa isar, mun baka dama. In ma ba za ka isar din ba, saurari. In ka ji kusakurai kamar yadda muke faɗa kullum, ba mu shawara, gyara mana, mu muna karɓar gyara. Saboda haka muna cikin magana ta Suratul Ahzabi, surar da take bayani akan girma da kadari na Sayyidina Rasulullah, wato a bayyana wa halitta karara a fili, babu abin kamawa, sabilu salamin 55 siradi, ba inda za ka kama ka game da Allah lafiya sai Sayyidina Rasulullahi. Kuma wannan ita ce gudunmawar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, yayi ta ijtihadi wa Ifriqiya la tartaji ghayr ahmadin rasulan ajanna ila wal aqariba. In ma baka san komai ba a cikin gudunmawar Shehu Islami, maganar gudunmawarsa mu kula da ganin girman manzan Allah ita ce ƙarshen gudunmawa kuwa, ita ce ƙarshen gudunmawa. Allah ya saka masa da alheri. Kuma muna da cikin wannan tafsiri na Safiriya da tafsiri jizi'i na 5 shafi na 65 muke cikin wannan sura ta Ahzab aya ta 40. Shehul Islam ya yi magana, ya yi mana bayani akan lamarin wannan suna na Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sallallahu alaika wa ala alika wasallam. Allah ya ƙaryata masu cewa manzan Allah ya auri matar ɗansa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba baban kowa ba ne, wato dan a ɓata tabanni kenan.
Wa inna Muhammadan lam yakun aban li ahadin, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai zama baban kowa ba daga ainihin cikin ku mazaje, sai dai shi manzo Allah ya zama cikamakin manzo ne, wato manzon Allah ne cikamakin annabawa. Saboda haka ba wani da a gare shi sallallahu alaihi wasallama. Shawul Islami wasu talarimi ya ce wannan shine fa sunan Annabi Muhammad. Allah tabaraka wa ta'ala yana girmama Sayyidina Rasulullahi, baya kiransa da ya Muhammadu, baya cewa ya Muhammadu, babu ya Muhammadu a cikin Alkurani gaba ɗaya. Amma dukkanin annabawa da Allah ya magana da su, annabawan da suka zo a cikin Alkurani wanda Allah ya magana su, annabawa 25 ne, an gane yayi guda 25 ne, lamba bakwai shi alaga wata malam, wallahi tallahi lissafi baya ci. Annabawa 25 ne, lamba bakwai ce, biyu ce a tara da biyar, nawa za ta dawo? Akwai za ta dawo alaga wata malam, lissafi baya ci, yawa baya ci. In dai an bi a dalla dalla za a ta gano irin waɗannan. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala bai ce ya Muhammadu ba, amma akwai ya Adamu, akwai ya Nuhu, akwai ya Ibrahim, akwai ya Musa, akwai ya Dauda, akwai ya Isa, duka dai Shawul Islam ya ce haka muke ta karantawa a cikin Alkur'ani. Amma a cikin Alkur'ani gaba ɗaya tun daga farkonsa zuwa ƙarshe babu ya Muhammadu, saboda a girmama mana sunan sai na Rasulullah, ya koya mana me shi ma girmama shi yake yi, me shi ma ya girmama shi. Wa shukka lahu min ismihi li jullahu wa zal arshu mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah ya bar mu cikin kaunarsa. Babu ya Ahmadu kadai muna karantawa sai Allah ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu. Haka zaka ji Allah yana gaya manzon Allah. Haka ne Allah ya ambaci sunan Muhammadu haka dan a sanar, a bayyana wa halitta ƙarara sunan manzon Allah. Alqur'ani ya bayyana shi, alqur'anin manzon Allah aka saukawa. Ba dan haka ba wani zai iya zuwa da bige ce ai qur'ani shi aka saukawa. Shi sa aka ambaci sunan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yace Muhammadu Rasulullah, ma kana Muhammadu aba adam rijalikum walakin Rasulullah, ko irin wa ma Muhammadun ko Muhammadu Rasulullah. Allah ya ambaci sunansa dan sanarwa ne. A yaya sunansa? Walakin kullama zakara ismahu, amma duk lokacin da Allah ya ambaci sunan manzo Allah, la budda an yuqrina ismahu bi risalatin, ba makawa sai ya gwama sunan manzo Allah da risalan nan, wasifatin tumayyizuhu, da kuma siffar da za ta bayyana ce dalla dalla Annabi Muhammad dan Abdullah da Sayyida Amina ake magana, jikan Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam, dan ta bayyana shi min ghairihi min al-anbiya, ta bayyana tsakaninsa da sauran annabawa a matsayi. Muhammadu ismuhu, Annabi Muhammadu sunansa kenan, da rafai da rafa, wa tanwini da tanwini, wa haza ismu, wannan sunansa. Mai kallon mu ko wanda zai saurare mu zai ji kamar an dan koma baya, ina sane. Watar da zikirar Mustafa dahara rahati wa u'addidu zikirahu ka addal ajaizi. Farkon ayar muka dan koma baya saboda a cikin ta mu kwana tsakiya, mun je tsakiyar daji ba gaba gida gaba gida ba, saboda haka mu koma daga baya cikin wannan aya ta 40 mai harafin sunan manzon Allah. Ai mimun ne. Ayan ma ta 40 ce cikin Qur'ani, ka ji lissafin Allah. Ta 40 ce, ka ji lissafin Allah. Saboda haka Shawul Islam ya ce da tanwini, Muhammadun hadha ismuhu, sunansa ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammadu Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulun, al-aya. Huwa ismuhu Muhammadun bir rafi wa tanwini, da rafa'a da tanwini. Ma'rifatu ismihi, ma'rifa ce ta sunansa, min ma'rifatu ismihi min shart imani, wato sanin sunan manzon Allah da kimarsa yana daga sharadin imani. Sai an ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La budda lil muslimi an ya'lama isma Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Babu makawa ga dukkanin musulmi sai ya san sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma ismu abihi aw jaddihi fala, amma dan ka zo zaka shiga musulunci sai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, ba sai ka faɗi wannan ba, ba sai ka faɗi sunan babansa ko mahaifinsa ba, sai dai in ka zo magana sira ka san nasaba ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Fala yushratu an ya'rifa al-insanu annahu Muhammad bin Abdullah wala siyama bin Abdul Muttalib. Ba a sharadanta cewa sai mutum ya ce Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib ba, bali ya kafi mujarradu ma'rifati ismi Muhammadin, bari dai kawai zallar sunan sanin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa. Wa Muhammadun wa Muhammadun laysa wahidan, faɗin sunan Annabi Muhammadu ko Muhammadu a ma'anar sunayen ba iri ɗaya bane. Muhammadu gaba yake da Muhammadu. Walaysa kullu Muhammadin Mahmudan, walaysa kullu Muhammadin Mahmudan, walaysa kullu Mahmudin Muhammadan.
Ba kowane Muhammadu ne ya zama Muhammadu ba. Shi Muhammadu wanda yake yin aikin alhairi alhairi a haliyan shi yake kira Muhammadu. To idan bai dawwama ba zai zama Muhammadu ba. Shi kuma Muhammadu dawwamamme ilal abadi shine Muhammadu. Muhammadu wato dawwamamman aikin alhairi da aikin yabo shine Muhammadu. Kenan Muhammadu gaba yake da Muhammadu. Eh, kowane Muhammadu Muhammadu ne, amma ba kowane Muhammadu ne Muhammadu ba. Karatun ya fito. Kowane Muhammadu Muhammadu ne, amma ba kowane Muhammadu ne Muhammadu ba. Muhammadun hadha sammahu bihi jadduhu. Wannan suna shine wanda Abdul Muttalib ya sa su manzon Allah suna. Abdul Muttalib bayan ya dawo da aka ce an masa an haihuwa, matar ɗansa ta haihu, jika kenan, sai ya sa masa suna Muhammadu. Aka ce Abdul Muttalib, ka sa suna wannan Muhammadu bayan a kakanninku da asalinku babu mai suna Muhammadu, ballantana a ce mayarwa kai, me yasa haka? Zai ce ina so farko da ƙarshe ta dinga yabansa tana gode masa. Gashi kwa yayi ana ta gode masa saboda bihamdil awwalina lahu wal akhirina fa kana za yaqina min al karim al mufdali ahlan bi yawmi summi Muhammadan khair ismi ramzan li ma'ana al ismi min jaddihi liyanjali bihamdil awwalina lahu wal akhirina fa kana za yaqina min al karim al mufdali. Haka wato ya zama na shi wannan kaka nasa ya sa masa. Gashi ko abin ya wato wannan husnul tafaqqul na Abdul Muttalib ya tabbata ila yawmil qiyamati. Muhammadu mahabubi, Muhammadu masanadi, Muhammadu shuguli fi hayati wala garwa, fi hayati wala garwa. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Maulidi fa muke yi, maulidi muke yi. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Rasulullah. Muhammadu Mahmud هذا اسمه، هذا سماه به جده عبد المطلب، وقيل له تسميه محمدا وليس في أسماء آبائك وأجدادك. Ka sa suna baba cikin kakanninka, yaya me labari? Qala tafa'ulan, fatan alhairi nake an yi hamadahu al-awwaluna wal akhirun, farko da ƙarshe su dinga gode masa. Ya Rasulullahi, mun gode. Shine aka ba liwa'ul hamd, shi aka bai wa suratul hamdi, wato surar sa ta fara da alhamdulillah. Eh, an ba shi liwa'ul hamd, ya zama muqaman mahmudan kenan. Wa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan lak asa ayyaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Shine liwa'ul hamd. Sallallahu alaihi wa sallam. Mun gode ya Rasulullah. Eh, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Wannan cewar an tambayi Abdulmutallib dangane da sanya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna, ya ce so yake a gode masa. Haka dai Abdullahi dan Abbas ya kawo cewa yayin da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ainihin Abdulmutallib ya yanka rago, sai ya sa masa suna Muhammadu. Aka tambaye shi, sai ya faɗi cewar ai so yake a dinga wato godiya ga manzan Allah a sama da ƙasa. Shine da aka tambaye shi ya ce aradtu an yahmadahu Allahu fi samai wa yahmaduhu an-nas fil ard. Na so Allah ya gode masa a sammai, sannan halitta ta gode masa a ƙasai, halitta ta gode masa a ƙasai. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zo a cikin Kanzul Ummal, a cikin Kitabul Fadail, babin nan na falalolin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin 35,520 daidai, 35,520 daidai. Wa waƙa ma kana mutafa'ilan bihi, kuma wato abinda Abdulmutallib yake so yake fata abin ƙwaya abku, domin kwa ana ta yaban manzan Allah, ana gode masa, mutane sun gode masa gaba ɗaya, musamman ma sai ya je filin tashin alkiyama. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan lak ɗin nan da Allah ya ce asa ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, wato muqami abun yabo ranar kiyama kenan. Shawul salam Allah saka da alheri kai ma. Fa yaqifu yashfa'u lil khalaiqi, manzo Allah ya tsaya yana ceto ga halitta, ba sai halittu na farko da ƙarshe su ta gode masa. Wannan jawabi ne inda shi mai fito da taƙiƙin inda Shehu Ibrahim ya magana. Shehu Ibrahim ya yi magana yake cewa suratu Fatihatul Kitabu ma annabi Muhammad aka ba. Shi yasa waɗanda suke cewa a ƙira'a su Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, cewar bismillah tana daga cikin ayoyi, haka yake. Amma waɗanda suka ce babu Bismillah ba daga cikin ayar Fatiha take ba. Kawai farkon Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin. A ca nake ita ce mafi shahara, saboda kowace sura daman ana buɗe ta da bismillahir rahmanir rahim, banda sura ɗaya. Wace sura ce? Suratul Tauba, bara'atun min Allah wa rasuli. Ita ce babu bismillah a farko. An gane abin da Shehul Islam yake so ya nuna mana a nan? Idan mun ɗauka a ruwaya ko ƙira'ar da ba a yin bismillah cewa ba a cikin Fatiha take ba, sai dai ana buɗe kowace sura da ita, to kaga kenan ashe surar da aka ba manzan Allah, walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'an al azim, da me ta fara? Alhamdu, yabo. Shine Muhammadu fi'il alhamdi min hamdi ahmadi. Shi fi'ili ne na hamdu daga godiyar mai godiya, Allah kenan. Kaga surar sama da alhamdu ta fara, manzan Allah kenan. Domin ai ita bismillah ai an same ta a cikin littattafai, gabatattun littattafai. A cikin suratul Naml ai ga bismillah nan. Mai Annabi Sulaiman ya ga wa alhuda ba a cikin wasiƙar da ya bashi, izhab bi kitabi hadha falqi ilayhim ko sai da Bilkisu tana buɗawa ta da inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Haka da faɗa, wato bismillahir rahmanir rahim daman akwai ta cikin littattafai. Kaga kenan alhamdulillahi rabbil alamin sura ce wadda ta fara da godiya da harfan sunan Annabi Muhammad. Domin alhamdu, duk lokacin da kaga alhamdu, da za ka duba da kyau, in ka cire lamun ɗin kawai Ahmadu za ta koma ma. Da ka kalli lamun ɗin al ɗin ka cire, sai ta koma ma Ahmadu. Sunan manzo Allah ne na biyu, daga Muhammadu sai Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Ita fa ishara ce. Yawwa, ishara ce. Ka ji abin da Shehul Islam yake so ya kawo maka wannan. Allah ya saka da alheri. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma ala ahadikum an yakuna fi baitihi Muhammadani aw thalathatun. Ba wani mutum, in ji manzo Allah, wanda a gidansa za a samu Muhammadawa guda biyu. Shi yasa ake so mutum yana da ƴaƴaye dinga sa musu Muhammadu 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 Muhammadu, saboda manzo Allah ya ce babu wani mutum wanda yake da ƴaƴa ko a gida a samu Muhammadawa guda biyu ko Muhammadawa guda uku ko Muhammadawa guda uku. Faman samma waladahu Muhammadan mahabbatan, wanda duk ya sanya wa ɗansa suna Muhammadu dan soyayya fin nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda soyayyarsa ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, fal walidu wal waladu yadkhulani aljannata, da ɗan da uban duk za su shiga aljanna. Duk wanda ya sanya wa ɗansa suna Muhammad, ɗaya, biyu, ballantana uku, wannan aikin sai gidan su shehu kuma sai gaban shehu ya dinga sanya wa 'ya'yansa Muhammad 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 Muhammad, sai na ƙirga Muhammadawa 26 a cikin 'ya'yan Shehu Islami, 26. Eh, za ka ji hadda Muhammadu Zainab, wato Muhammadu na Zainabu kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Haka ya zo cewa ma darra ahadukum law kana fi baitihi Muhammadun, ba abin da zai cuci mutum matuƙar akwai Muhammadu mai suna Muhammadu a cikin 'ya'yansa, wa Muhammadani ko kuma Muhammadai guda biyu, wa thalathatun ko Muhammadai uku. Ibnu Sa'id ya kawo wani hadisi, mursalin hadisi ne daga Usmanul Amri, hadisi na 7932. Haka nan ya zo a cikin Jami'u Sagir, ya riga ya gabata tun a cikin darasi na tara, tun a cikin darasi na tara. Wannan tun da magana ce ta soyayya, sai mu koma gidan Shehul Islam, masoyin nan na Sayyidul Wujudi, sahibul faidati. Yana cewa wa asma'uhu a alamu ashkhas ildati fa mahama tarani far rasulu damiru. Wato sunayen manzan Allah sai dai suka zama alami na sunan ƴaƴaye na. An gane yayi shi duk lokacin da ya ganni annabi ne a ɓoye cikin tunani na, cikin zuciyata. Eh, ne wai suke ta ƙalubale ƙalubale, wai suke cewa Shehu radiyallahu ta'ala ya ce walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau suwa shakhsu mahbubi bihi na tamattau. Da za su kalle ni su suranta na hakikannin abin da nake, za su ga na fana'i na kare, masoyina na koma. Ai soyayya tana sawa masoyi ya koma masoyi, soyayya tana sawa masoyi ya koma masoyi.
Hali ya nuna a rayuwar duniya mutumin da ya ta soyayya akan abu, sai ka ga muryar ta koma ta wancan, tafiyar ta koma ta wancan, askin ya koma na wancan, komai ya koma na wancan. Duk muna ganin irin wani a soyayyar ma da ba ta Allah ba, ta duniya kawai. To kuma mu koma ma ta Allah. Ai abin da Allah ya faɗa, man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu, hatta uhibbahu. Afwan, kada masu ziboyi su kama ni. Hatta uhibbahu, sai na so wanda yake aiki da nafilfili. Kaga soyayya ta shigo. Fa iza ahabbtuhu, idan ko na, kaga iza kenan. Fa iza ahabbtuhu, idan ko na so shi, sai me? Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'azani la u'izannahu. Ko tarwaya fa iza ahabbtuhu kuntuhu. To dai gaya ma wato walau sawwaruni fil haqiqati lam yar siwa shakku ma, soyayya ce ta karar da ni. Kada ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbi lam yakalum makanan wala waqata. Ai kusatuwa da maƙwautaka takan sa hali ya washe hali. Ko baka san ko ba, mun dai ga ruwan zafi tsakaninsu da wuta. Ko ba mu gani ba? A kwano aka zuba shi ko a tukunya, sai a ɗora akan garwashi. Wai kawai ta aka zauna su ɗan yi maƙwautaka na 'yan mintuna, sai su yi maƙwautaka. Da za a ɗauki garwashi a watsa mutum sai fita a guje, ka ce ya karkaɗe ya gudu. Amma da ruwa aka kyara masa ruwan zafi, an gamu. Ba fa wuta aka watsa ma ba, ruwa aka zuba masa. Sai ka ji an tafi gurin masu maganin wuta. To a tafi gurin masu maganin ruwa man. Eh, me ya kona shi? Ruwa. Amma kuma za a tafi gurin masu maganin wuta, saboda ya yi maƙwautaka ne, maƙwautaka ya yi maƙwautaka. Ita ko daman maƙwautaka kusa ce, shi za man taqarraba ilayya, iza taqarraba abdi, wala iza abdi ya taqarrabu kenan ko? Ashe kusaci kenan. Ashe kusaci yana sawa a samu abun kusacin. An gane karatun? Yawa, tunda magana ce ta ishara. Kusatuwa ne, ana kusatuwar Allah abin Allah, ana kusatuwar manzan Allah da salatin manzan Allah. Domin ya ce a filin kiyama wanda ya fi kusa da ni wanda ya fi min salati. Haka manzan Allah ya faɗa. Ashe da salati da yabo ake kusatar manzan Allah. Ashe ko in har dai ruwan zafi, in dai har dai ruwan sanyi ya kusaci wuta, sun yi maƙwautaka, ya zama ita. Tunda ita ya zama. Eh? Ta ce ai kuna ce, ai kuna ce, me ya kona shi wuta? A ruwa dai ko? A ko dai wuta, ko dai ruwa? Eh? A dai bambance. To saboda haka ashe maƙwautaka ta yi aiki. Allah ya bar mu tare da sayyidina Rasulullahi. Shi yasa zaka ji kullum addu'an ma da mu mutane suke mana a matsayin mu na ƴan kuyakuyai, ƴan kucakuce, ƴan ƙwayaye. Alayhi salatu lillahi summa salamu biha faqa qatabal bariyati lil baidu. Mu ƴan ƙwayaye ne. Amma abin da zaka ji ana ce Allah ya ƙara kusaci. Allah ba kusaci yake cewa? Allah ya ƙara kusaci. To kamar yanda dai ruwa ɗin nan ya kusaci wuta ya zama ita, to kai ma ka ƙara ma kusaci da wanda aka ce kai kusacin, sai ba a dinga ganin suras. Eh, tana hakikatu lam yaro siwa shaks mahbubin. Kaga fasarar baitin ta fito. Yau amma waɗanda ba su gane ba kansu a jeji, ai ce aka yi za a zama a'a, sai dai ka tuhumi Allah ka kafirta wallahi. Sai dai ka tuhumi Allah. Wala zala abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil. Akwai inda ma zaka je iza atani yamshi ataitu har wala. Ba ba haka ba, in ya to min yana tafiya da kai sai ya to da sauri. Duka wannan hadara Allah ta yi bayani. Yau wani lokaci hadisi ma ka ji ya ce Allah ne yake gaya bawa, bawa na na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Bawa na na ce ka bani ruwa baka ban ba. A yo Allah ya zan baka ruwa ka sha bayan kai ne rabbul izzati? Ce wani baka ga wani ya zo ba? Da ka bashi da ni ka ba. Da ni ka ba. Da ka bashi da ni ka ba. Da ka bashi da ni ka ba. Wani bai nemi taimakon ka ba, baka taimake shi ba. Ya Ubangiji, ya zan taimake kai ne rabbul izza? Yace da ka taimake shi ai da ni ne. Allah ya ce na yi rashin lafiya ni fa. Allah fa. Na kwanta a asibiti baka je ba. Yanzu ba Allah ne ya faɗa ba sai ma ka fita ka ba. Allah ce na yi jiya baka je ka duba ni ba. Ce a ya rabbul izzati ya zaka jiya? Ya ce wani bai rashin lafiya ba, da ka je da ka same ni a gurin. Da ka duk wannan karatu ne wanda yana nan cikin addini, sai dai kin Allah ko jahilci. Sai dai kin Allah ko jahilci. Muna cikin lamarin sayyidina Rasulullah. Soyayya wanda ya sa wa 'ya'yansa suna wato Muhammad ɗaya, biyu, uku. Shehul Islami a wata jarida Ranar 17 ga watan uku, wannan wata na March, a shekara ta 1961, shekara ɗaya da samun mulkin Najeriya, Shehu radiyallahu ta'ala da 'ya'yansa suka haddace Alƙur'ani ƙananu, sai ya tattara 'ya'yansa guda takwas ya kai su Misra don su je su yi ilimin addini, don su hidimta wannan addini na manzan Allah. Wallahi tallahi, da ake tambaye yaran ce ai wannan sunansa Muhammadu, wannan Muhammadu, wannan Muhammadu, sai da jarida ta buga sunanta Asadira. Ai ga wani za'imi Ifriqiya, malamin addini, ƴaƴansa wajen guda takwas duk Muhammadawa, ya kasu jami'a. Har ma shugaban jami'ar ya yi interview ga Muhammadu Lamin a lamarin Alkur'ani. Muhammadu Lamin ya ci gaba da karanta masa suratul Baqara. Shehu Islam ya ce ai ƴaƴan ma da suka samu hadda Qur'ani su 15 ne, zan kawo ragowar. Saura nawa zai kawo? Bakwai. Haka ya kawo su, saboda duk Muhammadawa ne. An gane karatun nan? Yawwa, muna son manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai Muhammad, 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 Muhammad wajen guda 20. Akwai Ahmad, Ahmadu guda biyu a cikin yayan Shehu. Akwai Muhammadu Abdullahi, akwai Muhammadu Abdullahi guda biyu. An gane yayi ko Abdullahi kaji Muhammadu Abdullahi yake nufi. An gane? Sannan akwai Muhammad Abdulmalik, sannan akwai Abubakar, sannan akwai Muhammadu Zainab. Wato na Zainab kenan. Duk wannan soyayya ce take nunawa, soyayya ce. Kai ma in ka haihu kasa, ni dai a gidana na farko ni sunana Muhammadu, Allah ya saka babana da Eh, Muhammadu Aminu ya samu ni sunan ma kuma na farko.
Amin.
Ko kuwa? Eh, ai kafin aje a samu Muhammadu Bashir ko Muhammadu Nazir, sai da aka samu Muhammadu Amin. An gane? Yawa, to ni kuma sai na sa ina da Muhammadu Fatih a gidana. Muhammadu Fatih, ina da Muhammadu Zalla ma. Eh, Muhammadu Zalla kuma ya zo ran Litinin. Kuma ina da Ahmad, in an samu za a ƙara. Muhammadawa kenan. Ai gidan Shehul Islam shine gidan Muhammadawa. Wanda duk zai lahajar cewa mu al'umman Muhammadawa, to gidan Shehul Islam zai je ga 'ya'ya Muhammadawa. Shehu radiyallahu ta'ala saboda ƙaunarsa da manzan Allah, an taɓa samun ɓarawo ya shiga gidansa ya yi sata. Da aka kama ɓarawo za a ci masa mutunci, Shehu ce ya aka yi? Ta ce ai sata. Ya ce kai ya sunan ka? Ya ce sunana Muhammadu Mustafa. Ya ce to gidanka ne nan, ɗaya ba abin da kake so. Saboda ƙaunarsa ga sayyidina Rasulullah. Akwai wani ɗansa za a kai shi karatu, za a kai shi Gambe ya je ya karatu. To baya so, yaron sai ya gudu, sai ya je ya hau kan bishiya da danko, dankon harbi da tsakoyi a jikinsa. Duk waɗanda suka zo kama sai ya tsakuwa fat ya harbi mutum, ya ƙi kamuwa. Ɗan Shehu ne. Shehu ya ce ya ƙi kamuwa, bari zo da kaina. Yana ganin Shehu zai kama shi, sai ya ce dan ƙaunarka da annabi Muhammadu kaka kama ni. Ya ce to ba ma za ka je Gambe bai karatun a gida, tunda har ka gane ina ƙaunar annabi Muhammadu. Eh, wa qad alima al aqwamu anni khadimuhu wa sala habibillah yulfa bi wasaliya. Shi gwalamarin gaske ne, ba gangan ba ne, gaske ne. Ruwaidakum la tunkiru an jahalatin libakai wa udwanu aini jafai. Da gaske ake. Ayana su kallul hazala waqafu Muhammadan. Kaji dai ya dukulan aljannata, za su shiga aljanna bi shafa'atihi, da ceton nan na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A kasamal jalilu Allah yudkhilan nara man ismuhu Muhammad. Allah ya rantsi ba zai shigar da mai suna Muhammadu wuta ba. Mun shiga ciki.
Na'am.
Muhammadu Lawal.
Na'am.
Dan aljanna kake.
Alhamdulillah.
Muhammadu Kabir, dan aljanna kake. Muhammadu Haruna ba za ta ba hakan ba. Ke ba ya tafi suna da Muhammadu.
An sa rai.
Au, haka ne ko? Eh, ai ne ai. Muhammadu Zuladaini, Muhammadu Al-Awwal, haka dai. Kai ma Muhammadu Ibrahim kake ko? Muhammadu Isa haka. To alhamdulillah. Allah ya rantsi.
Na'am.
Shehul Islam masu Rasulullahi. Yace Allah ya rantse ba zai shigar da mai suna Muhammadu ko Ahmadu cikin wuta ba. Haka Imam, haka alƙali iya ya kawo a cikin Ashfa.
Na'am.
Alƙali iya ya kawo wannan maganar a cikin Ashfa, a cikin wato littafinsa na Ashfa, cewa wato an rawaita daga Ja'far dan Muhammad daga babansa, iza kana yawmul qiyama, idan ran kiyama ta yi, na damuna da sai Allah ya sa mai cigiya, mai hela, yayi hela a fagen kiyama.
Ina mai suna Muhammadu? Sai ce gani.
Na'am.
Wallahi ciki ya za yi. Muhammadu Sigiru kana ciki. Ya ce ina mai suna Muhammadu? Liyaqum man ismuhu Muhammadu falyadkhulul jannata.
Na'am.
Duk mai suna Muhammadu ya tashi tafi aljanna, an gama. Amma yanzu sai mutane su dinga kiro ya su sunayen da babu gaira babu dalili ba ma'ana. Duk sunayen nan na manzan Allah. A cikin Dalailul Khairati, Shehu Jazuli sai da ya kawo sunan manzan, suna na manzan Allah suna 201. Amma duk mutane su rasa su gayyace gayyacen shirme, ka gayyato abin da ba shi da fa'ida. An gane ko? Muhammadu za a kirawo mai suna Muhammadu, liyaqum man ismuhu Muhammadu, wanda duk yake da suna Muhammadu ya tashi, an gama. To annan fa ba sa mai suna Muhammadu kuma ya taɓar gaza ba ko?
Na'am.
Kada wani ya ji karatun ya ce to alhamdulillah, in sunan Muhammadu ya dinga ɗaukan kayan wannan da wannan. Amma kuma za a yi hakan. Abil za a hana ne? Eh, suna Muhammadu. Wale da kullil jannata li karamati ismihi, saboda girman sunan sallallahu alaihi wasallama, sunan sallallahu alaihi wasallama. Warwal Qasim fi sama'i, ya Qasim ya rawaito a cikin sama'u nasa daga Ibn Wahab a cikin jami'insa, daga Maliku yake cewa samitu ahla Makkata, naji mutanen Makka suna cewa ma min baitin fihi ismu Muhammadin, babu wani gida wanda a cikinsa akwai suna Muhammadu illa na ma, sai gidan ya ci gaba, warzuku, sai an azurta su, warzuka jiranu, sai an azurta makotansu ma.
Na'am.
Eh, sai an azurta ma makotan saboda albarkar suna Muhammadu. Yana cikin Ashifa juz'i na 3 shafi na 176. Ya riga ya gabata tun a darasi na 9 mun yi bayani, in ji Shehul Islam. Shine anan nake cewa akwai abin mamaki ga mutane, ga sunan manzan Allah, wai sai kamar sunan yayi tsufa. Ina ya tsufa? Sunan manzan Allah masu daɗi, sai ka je ka kirkiro sunan tsiya. Allah ya kare mu. Yanzu sunan nan na Muhammadul Amin ai baya tsufa. Suna na wallahi baya tsufa. Ko yau ka sa sunan ka ɗanka Muhammadul Amin, sunan sabo ne. Amin, ka ji fa daɗi. Amin da daɗin faɗa, amintacce kenan. Kuma suna linzami ne. Akwai wani bawan Allah, abokina ne, yana Jos, likita ne, yace sunansa Muhammadu Amin, sunansa Muhammadu Amin, wani sabo da yana zuwa a Jos yake.
Na'am.
Sai ce wallahi ko ya ne zai cuci mutane, in ya tuna sunansa Muhammadu Amin sai ya fasa. Ko ya niyya zai wa mutane almundana, in ya tuna sunansa Muhammadu Amin, ba amana ba, sai ya fasa. To haka kai ma sunanka Sadiku.
Na'am.
Eh, hakan sunanka Bashiru, kada ya zamana kana bakanta mutane da Bashiru sunanka kawai. Eh, to kaji. Allah ya bar mu, Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah. Fali hadha su'ila an afdalil asma'i faqala, saboda haka ne aka tambayi manzon Allah, wai a sunaye waɗanne sunaye ne suka fi daraja, suka fi girma? Sai manzon Allah ya ce ma ubida aw hummid, sunan da aka ce Abdullah ko Abdurrahman ko Abdurrahim ko Abdulmaliki ko Abdulqudusi ko Abdulsalami, ko kuma sunan da aka sa masa a wato Ahmad ko Muhammad. Wannan haka ya zo a cikin Kashaful Khafa'i, ahabbul asma'i ila Allah ma ubida wa hum aw humida, a cikin Kashaful Khafa'i a cikin harafin hamza a tare da ha'un, wato shafi na 118, sunan sayyidina Rasulullahi kenan. Shehul Islami yana da nizami, ko tafiya zai in matarsa tana da juna biyu sai ya bar wasiya, in namiji ne Muhammadu za a sa masa kawai. Eh, ita shine karatun farko, in namiji ne Muhammadu za a sa masa, Muhammadu za a sa masa, saboda nizami na Shehul Islami, Allah ya kara masa yadda. Haka al'amarin yake, ya dinga kawowa ga almajiransa. Yanzu in ka ɗau Maulana Shehu Tijani, Shehu Tijani dai bin Usman, wallahi akwai ɗansa sunan Muhammadu ma gurin uku aka za masa. Mutum ɗaya ne, amma sunan Muhammadu kala uku. Kaji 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 fani al'amarin manzo Allah. Shine masoyin nan nawa, Sayyidi Muhammad Ahmad Mahmud. Sayyidi Muhammad Ahmad Mahmud ake sai. Wasu sun kin san kira Sayyidi Mahmud. Dan Shehu Tijani sunan da Muhammadu kala uku aka za masa. Shi kadai. La ilaha illallah. Eh, duk soyayya ce ta sayyidina Rasulullah. Yanzu yana daga cikin abin da zamu zo a nan gaba, wataƙila sai karatun gobe. Sayyidina Hassan da Hussein, bayan sai da Fatima ba, aka sa wa na farko Hassan, na biyu aka sa masa Hussein.
Wai yanzu wani feleke da iya yi na yan zamani, wai sai a haifa mutum yan biyu, wai saboda nuna yana da ilimi sai ya canja sunan. Tunda annabi ya sa ka sama, ba annabi ya sa jikokinsa ba. Mu a nan ƙasar Hausa yan biyun aka haifa, ko ka sa suna ko baka sa ba, Hassan da Husaini suke. In mata ne Hassana, kaga waɗancan ma ba mata ba ne mai jikokin annabin, amma kawai mata biya ka haifa, Hassana da Husaina, ba abin da ya mana zafi. Ko Hassan da Husaina, ba haka ba? To ba sai mutum wanda ce wai ya samu da wasu wai a iya canjawa, wai kai Hassan da Husaini ne. Allah ga wata malam, canjawa za ka yi, baka neman albarka kenan. Duk irin waɗannan daga masu gani gani a janibin Allah ke samun irin wannan feleke. Wallahi ina gaya maka wannan feleke Allah ya raba mu da shi. Farma sayyidul wujudi. Kaji yanda al'amura suke akar mukumullahu. Muna fa cikin ma kana Muhammadu aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah khataman nabiyyin a cikin wannan tafsiri na firiya da tafsiri. Na ga akwai lokaci fa zan dan taba fa. Saboda karatun yana da dan yawa. Ga tafiya tana tunkaro mu. Za mu je Sokoto, mu je lafiya, mu da lafiya. Alfarmar sai na Rasulullah. Yana cewa Abdullah, a ce masa Abdullah ko Abdulrahman ko Muhammad ko Ahmad ko Hamidu ko Mahmud. Kana wahidun min bani Isra'ila. Shehul Islam zai kawo mana wata yasa wani mutum ne daga bani Isra'ila, wani fitinannen mutum. Fitinannen mutum ne mai barna mala, baya aikin alhairi. Shikenan wannan bawan Allah sai ya rasu, kowa ya ki zuwa jana'iza, aka bar shi baris. Sai aka turo mala'ika Jibril ya zai ga annabi Musa, ko Allah ya magana da annabi Musa, ku je jana'izar wannan wali, ku je ziyara, ku ja mutane su tafi ziyarar wali. Annabi Musa ya ce wali, wali kuma ka ce wali. Ya ce Ubangiji ina neman sani wali kuma wannan fitinan nan mutum ya ce in ya duba a taura duk inda ya ga sunan Muhammadu sai ya shafa ya sa a jikinsa. Sunan Muhammadu sai ya sumbaci gurin. Sunan annabi Muhammadu gurin in ya gani sai ya sumbaci gurin. Shi yasa wali ne tunda yana son annabi Muhammadu. Kaga shi girma manzo Allah shine girma. Shine abin da Shehul Islam zai kawo mana anan. Kana wahidun min bani Isra'ila la yaqra'u Taurata, bai taba karanta Taura ba shi wannan mutum, wa ya rasma Rasul sallallahu alaihi wasallama illa wa qabbalahu. In ya ga sunan manzo Allah sai ya sumbace shi. Wa ma amila khairan qaddu, fitinanne ne ko aikin alkhairi baya yi, ai ko ya gama alkhairi. Suna annabawa ne shine babban alkhairi. Falamma mata imtana annasu min as-salati alaihi, lokacin da ya rasu mutane suka ki zuwa sallah. Fa nazala Jibril wa qala li Musa khuruju ila salah. Jibril ya sauko shi da Annabi Musa, ku tafi sallar gawa ala waliyillah tabaraka wa ta'ala, a gurin waliyin Allah. Annabi Musa sai ya ce waliyillah min aina wajada hadhihi al-martaba, ta ina samu wannan matsayi? Ma amila khairan qattu, bi aikata alkhairi ba. Qala, sai shi Jibril ya ce abinda Allah ya ce ga ma nazara ila ismi Muhammadin fi Taura, wannan mutum bai taba ganin sunan manzo Allah ba cikin at-Taura illa wa qabbalahu, sai ya sumbace shi. Hadha huwa alladhi alhaqahu bil awliya'i, wannan soyayya ta manzan Allah ita ce ta isar da shi ya zama waliyi. Bale inna ma hubbul amini karama, haka Shehul Islam ya ce. Bari dai kaji daman ƙaunar Annabi Muhammadu ita ce karama, ita ce girma. Bale inna ma hubbul amini karamatu, san manzo Allah shine karama. Allah ya bar mu cikin ƙaunar sai na Rasulullahi. Haka ya zo a cikin Ruhul Bayani. Sai ne nake cewa man akrama rasul akramahu Allah. Shi ga da manzon Allah wa akramahu al maula ajalla karamatin wa kasasahu man lil khalaiqi yanfu walahu asma'un kasira alfun. Manzo Allah yana da suna da yawa, sun kai wato suna 1000. Sunan manzan Allah shine alfu ismin, sun kai suna 1000. To ina gani a wajen suna 1000 nan zamu tsaya saboda lokaci. Har yanzu dai muna cikin aya ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah khataman nabiyyin. Za mu saurara anan da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya saka wa Maulana Shehu Ibrahim da alhairi, Allah ya saka Shehu Tijjani Abul Abbas, Allah ya saka manzon Allah da alhairi. Mun gode, Allah ya saka shi nan mu da iyayenmu, Allah ya biya mana dukkanin muradanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya ta Arewa. Wannan taro da zamu yi na Maulidin Maulana Shehu Islami a Sokoto wanda za a yi ran Asabar, Allah ya sa a yi lafiya, a tashi daga taron lafiya. Duk waɗanda suke himma Allah ya kai su lafiya, Allah ya tsare haɗarurruka na zahiri da baɗini, alfarmar sai na Rasulullahi. Da kallo na kana kallo na daga wannan zawiya ta Unguwar Tudun Wada, idan kana da Tambaya ko kuma kana neman shawara ko kuma ka ba mu shawara, duk muna wato ba da dama akan haka. Ƙofar mu a buɗe take, mu almajirai ne. Taɓa mu akan lambar waya ta 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين آمين. الحمد.